Assalamu alaikum warahmatullah. Ƙasar China, ƙasar da muka ga da cewa cikin duka abin da ake tafiyan nan su ne abokanan hulɗarmu, su muka bar ma arzikinmu su ma yi abin da suka ga dama da shi. Sai zamanto da ƙasar China ake wasu sa baki da a ɓata mana tafiya. Har ƙasar China suke zagayewa suna haɗa baki da 'yan ta'adda don su ba su kuɗi su kare musu man fetur, amma su ba su damu abin da yake faruwa a ƙasarmu ba. Jakadan ƙasar China wanda muka gani har ya zama shahararren jakada, ambassador a Niger, mun gani yanzu shi ma wasu abubuwa wanda muka saurara daga Jin Tchiani. Mu saurara daga Baba Tchiani abun da suke faruwa duka na wani abu da muke ga kamar ana faɗa ne tsakanin ƙasar Niger da China. To mu saurara daga bakin Janar Tchiani da kanshi sababin wannan faɗan na Niger da kamfanonukan mai na China.
Kasancewar mun kusa zuwa ƙarshen wannan tattaunawar, za mu ɗan taɓo kaman labarun da ke kai kawo a yanzu, musamman dangance da abin da ya shahi arzikin ƙarƙashin ƙasar mu Nijar na man fetur. Mun san da muna da arziki kuma muna da abokan hulɗa da muka haƙo na arziki tare da su. A kwanakin baya ko a bara mun samu matsala ma tsakaninmu da Benin bisa kan wannan arziki na mai. To yanzu kuma tare da China, mutane da yawa suna cewa akwai matsala, babu matsala. Me ke faruwa ne wai tsakankanin Nijar da China a yau dangance da zancen wannan mai?
To, kasan ita hulɗa tsakankaninmu da ƙasar China ba yau ba ne, ba jiya ba ne, tsohon hulɗa ce. Ko da wani lokaci waɗanga mutanen ma da su sarwa cikinsu 'yan China ke goya ma baya, su an maharin korar China da nan. Kuna tune ko Taiwan ule kawo sun ka kori China sun ka kawo Taiwan ko?
Sai da
Da bare ya zo, Allah ya ji kanshi, ya maido China ko?
Amin ya Rabbi, ya Maido China.
Tun da gare shi.
Kuma su suka ci moriyarta.
Sun ka, to ka gani ko ya kai inda man fetur ɗin da kake zance, Baba Tanja, Allah ya ji kanshi.
Amin ya Rabbi.
Da yadda ya ga China su zo su gina, dariya an ka koma yi mishi. Ana yi mishi dariya, ana cewa ai babu man fetur, ruwa zalla ne, wa da wane ne. Ya ce to in ruwan ne ma dai a hiddo su, ai suna shayuwa.
Su ma shayuwa suka yi ba.
Ta an ka hiddo kuma sai an ka tardo mai ne ba ruwa ba ne. To ka gani, dan adam shi sai a hankali. Muna cikin wannan tahiya, waɗanga da ke kushen duka wannan arzikin su ne sun ka sa sarwar rijejeniya. Sarwar rijejeniya kuma lokacinmu ne. Mun ka sa a diba muna a gani, tunda an ka ce in maciji ya sare ka so guda, to in ka ga guntuwa ya giya,
sai ka zabura.
Sai ka zabura.
Kwarai kuwa.
Sai ka sa hankali. Mun ka ce abin da ya faru da mu tsakankaninmu da 'yan ƙasar Faransa da arzikinmu sun kai ta kwasa, Allah ɗaya san adadin shi. Mu kuma sun ka bar mu cikin talauci da tsananin da wahalar rayuwa, sai ƙura da ta yi ta kashe mu. Mun ka ce kan mu raida a yi koma gidan jiya noman goji.
Wajen man fetur.
Wajen mai fetur kenan. Mu sa ido mu gani mi ke ga faruwa. Mun ka sa ido kuma da mun ka sa ido, abinda mun ka gani, fi sabilillahi, ba abu ne ba da ya kamata mu ruhe ido ya ci gaba da wakana. Mun ka kirawo su, mun ka ce ya kamata wanga abu da mun ka gani kurakurai a zamna. Mun san kun sa kuɗi, amma mu kuma arziki ne na ƙasanmu da 'yan ƙasanmu ya kamata su umfana da shi. Mun ka ce ya kamata a zamna.
Ai yarjejeniya.
A yi yarjejeniya, a shirya, kowa ya samu amfani. 'Yan ƙasar Nijar su san man fetur da ke hito a ƙasarsu, albarkacinsu, rayuwarsu tana ga
Ta samu sauyi ba.
Sauƙi. Ba su yarda da wannan ba. Wannan lokaci minista na shari'a ko da minista na man fetur da minista ta
ma'adanai.
Yawon buɗe ido.
Da buɗe ido.
Tourism.
Tourism na buɗe ido.
Ita su uku sun ka zo sun kai ma 'yan ƙasa bayani. Mai ƙan ƙasa da sun kai ma bayani, ba zance duka ake bayyana ba. Mu ma da mun ka lisa, mun ka sa ido, mun gani akwai kurakurai ƙwarai. Yanzu ina baka kurakurai biyu ko uku don ka in shiga cikin Oh.
dogon bayani ba.
Na farko, mun ka dibo albashin Ɗan ƙasa duka dai wanda ba ɗan ƙasar Nijar ba ne.
'Yan ƙasashen waje da a cikin kamfanin.
'Yan ƙasashen waje ko ma na iyaka gare mu ne, in dai ba ɗan Nijar ba ne, albashin shi ya lumka nan ɗan Nijar 10 ko hiya da haka nan. Mun ka diba wadda aka ce ma mataimakiya DG WAPCO, tsakankannanta da wanda a gabanta DG, ita DG mataimakiya ce, bambancin albashinsu miliyon 21.
ita La hawla wala
Miliyon 21 da dubu 700, 21 millions 700 mille.
Tsakaninta da shi.
Eh, tsakankananta da shi.
La hawla wala quwwata illa
Albashinsu. Mun ka dibo ita da sauƙi, akwai wani mataimakin DG da shi albashin shi da albashin wata da aka ce ma assistant.
Ita ma mai kamawa ce.
Mataimakiya ce ta DG din.
Mataimakiya
To ba ma albashinta ba, harajin da ake hiddawa bisa kai ga albashinta ya yi albashin ɗan ƙasar Nijar.
Inna lillahi.
Harajin da ake hidda mata cikin albashi ya yi albashin DG adjoint na Nijar. Mun ka tardo wannan bututu mai tashi daga Kulele ya je
abin nan Bene.
Seme.
Seme can Bene.
950 tsawon shi. Wannan garantie da ake cewa, ban san sunan garantie da Hausa ba. Garantie kamar in kai wani aiki, a ce in aikin ga nan da shekara 10 bai samu wani tangarɗa ba, yayi, amma in ya samu tangarɗa kai za ka biya.
tangarɗa
Kai da kai ai aiki, ai da kai ne za ka sa hannu da wanda ka yi ma aiki. 'Yan China su sun ka biɗo kamfani mai yin wannan bututun mai. Kenan tsakankaninsu ne sun ka sa hannu. To da mi Niger ita za ta biya garantie aikin da kamfani na China ya yi, a ce Niger cikin man fetur ɗinta, cikin rabonta, cikin kasonta, shine za a hidda miliyar ɗaruruwa a biya garantie ga wanda ya yi aiki kwance?
Shi bai ba da ko.
Ya yi aiki an ba shi kuɗin shi. Wa ya kamata ya ba da garantie? Wanda ya yi aiki.
Wanda ya aiki.
To wani da doro, wani da kaya, tana yiwa.
Bai kamata.
To ina gaskiya?
Kai.
Kuma ba kaɗanin kuɗi ba, miliyarori 200 da wani abu da 75 ina ji. To ka gani, don irin waɗannan abu ne mun ka tardo, mun ka ce mun lumce ido, ba mu ga kyawun makwabta ba, mu buɗe su. Waɗanda sun ka lumce ido wannan sun ka wuce, in sun ci amana ƙasa wannan tsakankanin su ne, Allah yana ganin su. Amma mu ba mu yarda a cuta mu ƙasa, kuma ba ta yiwuwa baka da matsayin da zaka izuwa ka ce zaka ba mu cin hanci don mu lumce ido. Ƙarya ne kake. Tunda mun san Allah mun kasa tsakankanin mu da 'yan ƙasa. Kenan ba ta yarda mu abin da zai cuta mu 'yan ƙasa ko ya cuta mu ƙasanmu, tunda Allah ya zai kama mu da shi.
Kwarai kuwa.
Wa Allah zai tambaya? Ba mu ba da shugabannin mu da muka ɗauki wannan. To ba mu yarda. To kaji maharin wannan abun da ke ta kucece kucece ya kai an ka kiraye su taro, ba su zo ba. Waɗanda sun ka turo suna tsakan taro sun kai kiransu, sun ka ce musu su hita, su bar waɗannan mutanen banza 'yan Nijar, ka su yi zaman taro tare da mu.
Su ma dai sun hau sahun waɗancan.
Ai sun bi sahun waɗancan, kamar ba gaba gare su ba mun sa ƙeya Faransa gaba. Wanga abu duka da ake yi kuma sai mun kirawo jakadan ƙasar, mu gaya mushi, mu ce zama ne muke yi na alheri, na mutunci.
Ai sulhu.
Ai abu ya kamata a yi shi ba sai an cuta muna ba. Wannan mutum jakadar ƙasar China, bayani na sirri da muke ji da 'yan ƙasar Faransa ke gama kai da 'yan ta'adda su ce su kai ma waɗannan bututun mai namu hari, sai mu kirawo shi mu gaya mishi. Ko su ce a tai akwai mutum kaza a samu a sace shi don a yi garkuwa da shi a amshi kuɗi. Wannan duka kuma don mi? Don sarwar ƙasashe in sun jiya ana satan mutane Niger, Ba su zowa.
sai su daina zuwa.
Ko ma waɗanda za ku ma'amala ta arziki ba su zowa. Sai a ce ai Niger sata 'yan ƙasa waje. Kaga sun sa an sace 'yan ƙasa China, sun sa an sace 'yan ƙasa Swiss, Sun sa an sace 'yan ƙasar Autriche, sun sa an sace 'yan ƙasashen Indiya. Waɗanga mutane 'yan ƙasar China, in kana tune 2022 akwai waɗanda an ka sata. Mun biɗan mu hiddo su, wannan mutumin saboda wannan halin shi abin sai da ya gaza. Don ku duk mutanen da ake sata, abu guda ne, nuhi guda ne, don a hirgitar da waɗannan kar su ƙara zowa. Masu zowa suna sa kuɗi a yi biɗan arziki a raba, ga naka kaso, ga na ƙasar Nijar, a sare su kar su zo.
Kar su zo.
Shine a Faransa kuma take yi, wanda take sa yana aikin dan ka a ce tatsuniya ne, sunan shi Abubakar Dabungel. Abubakar Dabungel ɗan ƙasar Mali ne, sunan garinsu Talamsi, nan yake kusan Gawo. Sunan shi Abubakar Dabungel. Ya tura yara sun ka ɗauko ɗan ƙasa Spain, Tamanrasset. Ya tura yara, yaro uku gare shi. Na biyu ya tura su sun ka ɗauko 'yan ƙasa Swiss. Duka shi wannan Abubakar Dabungel, kowa ya san shi, kuma 'yan Faransa ne ke juyin waina da shi. Yaran shi uku, guda ana ce mai Momo, guda ana ce mishi Ibrahim, guda ana ce mishi Omar. Su yake turawa suna zuwa Agadez suna sato mutane.
Suna sato mutane.
Sun ka tai Tamanrasset sun ka sato. Na Tamanrasset an sake su, na Agadez ina ji har yanzu ana nan dai ana biɗa hanyar da za a sako.
Za a yi a sake.
To shi an wanda 'yan Faransa ke amfani suna sata. Mun ka gaya ma 'yan ƙasar China, mun ka ce ana son a saci 'yan ƙasar China, abu guda muke so gare ku, ambasadar nasu mun ka gaya ma jikadar ƙasar, mun ka ce kar ku bari mutum ya hita babu tsaro baya gare shi, jami'an tsaro. Duk inda za su, a sa jami'an tsaro da yawa su bi tare da su, tunda ana son a sace su. An ba da umarni. Mun ka kiraye shi, mun ka gaya mishi. Na tura shi ya je wurin da ake leƙon sirri, an ka yi takarda, an ka bashi da bayani duka.
Ya yi kwance da kaya.
Ya tahi. Ya gaya musu, bai gaya musu, Allahumma alam. Ba a yi sati guda ba sai wani ɗan ƙasar China ana ce mai Zawo Wendong ya ɗauki mota guda da garde biyu sai duroba, sun ka kama hanya, ba a san inda za su. Hanyar da sun ka bi ba a taɓa biyarta ba. Sun ka tai, sun ka yi gamu da waɗannan 'yan ta'addan. Na san an ba su magamu ne, tunda akwai wani lokaci da sun ka so su yi rijejeniya da 'yan ta'addan miliyon 10 da wani rijejeniya ita kuma ta sata wanga da za a yi miliyon 15. Don mun ka ce musu ba mu yarda ba. Muna jin wannan abin ne an ka bi wannan hanya, duk da mun yi kashedi wannan ɗan ƙasar China wannan ya ɗauki mota.
Kenan Da gangan yayi.
Da ganganci ne. Ya tahi an ka sace shi kuma. Amma an sako shi 22 ga wanga wata da muke ciki. Kuma ba wanda ya san yadda an ka sako shi. Mu da mun ka biɗi ma mu gan shi idan a yi mai tambayoyi na sirri, tunda irin wannan abin bai faruwa a ce an ɗauke ka kuma an koma an maido ka babu wani abin.
Bai kamata.
Kenan ya kamata a yi mutum tambayoyi. Ko da mun ka Lalabo, an ka ce ai sun hidda shi.
lalabo. Ya koma gida.
Ya koma gida. Ya koma gida.
Kenan da zamba cikin aminci.
A haba, da zamba cikin aminci. To wannan kuma duka jakadar ƙasar muna gaya mishi. Kenan shi ya san abin. Kai mutum ne wanda ya kai, akwai 'yar ƙasar Amerika da aka ce ma Molifi ta yi wata zowa. Ce musu ta yi Soraz wagga da ke yi muna tatsin mai. An ka gaya mishi, an ka ce su ɓata ta, su yi saboter, su ɓata Soraz, ana ba su bloc Sudan.
Su koma can.
Su koma can da bida. Ana ba su bloc banza Sudan. Kana ji? Ba ƴan ƙasar Sudan sun ka ce musu wa suna ba su ba. Wata ƙasa za ta ba su can su je su hidda mai, amma su ɓata tamu don a gurfanar mu Nijar. Molifi ta gaye shi.
Kenan duk cikin irin haka ne ma muka samu matsalar ƙarancin mai kwanan baya.
To ka shi na yiwa abu cikin duhu. Muna ƙoƙarin mu na leƙon sirri, amma duk wanda an ka yi akwai abin da zai faruwa da baka san da shi ba.
Ƙwarai kuwa. Ina labarin waɗanda an ce su kuma wa'adin aikinsu ya ƙare, su tattara nasu ya nasu cikin ma'aikatan China ɗin da ya kamata a kawo canji ba a kawo ba?
Ka san waɗannan su DG uku ne. An kiraye su taro sun ƙi zowa. Da sun ka aiko wasu kuma don a samu a yi maslaha, sun ka kirayo su kuma sun ka ce musu su hito su bar mutanenmu. Cikin ofis fa ana taro.
Sun ka tashi, sun ka ɗauki kayansu, sun ka tafi. To akwai darajantawa ciki?
Babu.
Mun ce to tunda haka ne, ƙasarmu ƙasarmu ce. Kun sa kuɗi ku biɗi arziki, ku unhwana, mu unhwana, ƙasarmu ta unhwana, 'yan ƙasarmu su unhwana.
ta
Amma ba za mu yarda da walaƙaici ba wadda Faransa ta yi muna, mun ka sa ƙeyar ta gaba, ba mu yarda wani ya yi muna shi. Wannan Allah yana gani.
Ƙwarai kuwa.
Mun ka ce musu ƙasarmu ƙasarmu ce, a kawo wasu, amma waɗanga uku da sun kai muna wannan walaƙaici ba za mu iya ci gaba da aiki da su ba.
Haka.
Mun ka ce su tahi. Sun ka tahi, sun ka ce su kuma ba za su aiko wa wasu ba in ba waɗannan ukun sun ka komo ba. To ka ji zaman da ake bisa.
Subhanallah. To
kuma waɗannan ukun ba za su komowa ba.
Insha Allah.
Fi sabilillah.
Insha Allah.
Ku ji abubuwan da suke faffaru mana a cikin ƙasarmu Nijar. Lokacin 'yan siyasa ƙasarmu Nijar daji ne, kawai daji ne, babu wasu ƙa'idodi da ake tafiya. Ku diba to cikin wahalce-wahalcen da CNSP suka shiga don sun rantse sun ce suna son su gyara ƙasa. Sababin cewa mu bar duka bambancinmu, mu kama musu, mu kama musu, kuma muna kiransu don Allah su ci gaba da haƙuri, su ci gaba da haƙuri da juna ma kansu, kuma su riƙe amanan nan, muna tare da su. Allah ya sa mu dace.